Daga dai wannan lokacin zuwa yanzu, na rantse da zatin Allah, na masa waya ya kai so 100, amma ko so 1 bai ɗauka ba. To ta yana za ka isar da saƙon? Bayan za ka isar da saƙon, wanda muke kusa da su na kira su, kai har ɗan uwansa na jini, ƙaninsa, na kira shi. Don haka mu mun zo muna magana, ba ka saka ce muna masa hasara ba ne. Ni na san shi malami ne a gare ni, amma kuma mu ɗabi'ar mu shine ba yanda za a yi ka zo ka ce mana in mun ga abin da ba daidai ba mu tafi akai ba daidai ba, kuma kai ka zo kai ba daidai ba, kuma za mu ba bakin yin shiru? Ba za mu taɓa yin shiru ba wallahi. Abin bakin ciki, abin Allah wadai, za ka yi cewa Allah wadai da irin wannan abu. Allah subhanahu wata'ala yake cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Lallai
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Lallai waɗanda ake tsammata musu tsoron Allah daga cikin halittun Allah, bayin Allah, su ne malamai. Waɗannan su aka fi tsammata musu tsoron Allah, malamai. To amma an wayi gari yanzu wasu daga cikin malaman da ake kyautata musu zato a baya sun yi magana don su tabbatar da tauhidi, su kwaɗaitar da mutane aƙidar musulunci da karantarwar sunna, da nuna ƙyamansu ga wannan tsari da ake tafiya na demokaradiyyanci, yadda aka wayi gari ake zalunci, kashin dankali a ƙasar da ake lissafa ta Afirka tana daga cikin masu dukiya, amma su ne suka fi kowa taron masu cuta da rashin asibiti kyawawa, da rashin makarantu kyawawa, da rashin isassun malamai, wanda ake da su ma wasu ba ƙwararru ba, wanda kuma suka ƙware ba a biyan su hakkinsu da yadda ya dace a irin wannan ƙasar. Ƙasar da idan ka fita daga gidanka komawa ba garanti ba ne a gare ka, bal baka ma fitan ba, kana cikin gidanka ma baka da garantin ka kai gobe, rayuwanka ta kai gobe a irin wannan ƙasar. Amma babu dukiya da Allah subhanahu wa ta'ala bai bayar ma wannan ƙasar ba. Duk wani nau'i na dukiya ɗaya ku ne kawai babu. A nan ne zaka ga mutum ya ɗebi dukiya na al'umma, dukiyan da za ta wadaci mutane kamar 1000 su ci su sha su yi tufafi su da iyalansu, amma shi kaɗan sai ya ɗebi wannan dukiyar. A irin wannan ƙasar aka samu kisa, wanda kisa a wancan lokacin ma ka iya cewa bai kai na yanzu ba. Ɗaya daga cikin malaman sunnan nan ya ga irin wannan kashin dankalin, ya fito ya yi ta maganganu, kuma maganganu ne na gaskiya a wancan lokacin, babu ƙarya a ciki. Matan ministoci suna kai mutane aikin hajji, mutum 30, mutum kaza. Da aka ga minista zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, fati kaza, aka mata mummunan addu'a. Wanda ni in ka banni a fayar ra'ayina, ba fa ra'ayinka ba, ba ra'ayin kowa ba. Walwalan da ake samu a can yafi walwalan da ake samu yanzu. Wancan fatin ni in ka bani zaɓi, wancan dan zaɓa, ba wannan ba. In dai kace wai ni in zaɓa da wancan fatin da aka mata mummunan addu'a da wannan, wacce ce tafi cancantan wannan alƙunutun, dan ce maka wannan fatin tafi wancan buƙatuwa zuwa ga wannan mummunan addu'a. Amma ba fahimta ta ce ba, ba wani ba, kuma ra'ayina ne, ba na wani ba. To sai gashi an wayi gari abubuwan da aka yi a wancan lokacin duk yanzu ana yin su, bal an ma ƙara kai, akwai wasu ma wanda ma da babu su yanzu an same su. Amma shi malamin baka ja fito ya magana ba, bal sai ma yake cewa wanda da ya din ma shi ne ma kuskure. Kuma yanzu yana neman siyasa. Abubuwan da duk ya rushe su da yanzu duk ya koma kansu. Kuma irin su ne Allah ta'ala ya masa rahama ya fito yake taska mutane da Idris Abdul Aziz cewa wannan bawan Allah akwai son duniya a cikin lamarinsa. Ya fito sanda yayi ta ba da misalai, amma daman da yake akwai su marasa tsoron Allah, su haka suke, su ko don su ci maka mutunci ba na abu ba ne. Idan ka saba ma ra'ayinsu ko wanda suke so, duk gaskiyanka ko kai sahabi ne, sun ci ma mutunci. Suna nan su wannan in ba wuta bace to sai dai rahamar Allah kawai za ta gyara su. Su suna nan, kada wannan kada ma ka sa su a cikin ajandanka. Dama in ka tashi rubutu, rubuta a cikin 100, rubuta masoyanka mutum 5, rubuta wanda ba su damu da kai ba mutum 20, sauran duk tara su a cikin makiyanka.
Kawai sai hankalinka ya kai kan mutum 5 da kuma mutum 20, mutum 25 ɗin nan kawai su da ka yi focusing a kansu. Amma in ka ce wai za ka damu da mutum 75, to kana cikin wahala, domin wanda ya fi ka komai, wanda ya fi ka iya wa'azi, ya fi ka iya magana, ya fi ka fahimtar ayoyin da hadisan, wannan kaso 75 ɗin sun sa shi a gaba. Ka yi kanka in ka ce ba za su saka a gaba ba. Haka suka fito suka yi ta cewa hasada yake yi, hasada yake masa, hasada yake masa, hasada ne, hasada ne. Yanzu gangan jikinsa bai kai shekara a ƙasa ba, abubuwan da ya ta faɗa akan wannan profesan wallahi kaɗan ne yanzu ba su tabbata ba, kaɗan ne. Wanda ni kam daman shahidi ne, a gabana ma an yi wasu, a gabana ma ni an yi wasu. Amma ka suka ta cewa hasada yake masa, hasada yake masa. Yanzu ka duba irin abu akan neman siyasa kawai, ka duba irin yanda yake fatali da karantarwarsa na baya. Rayukan da ake salwantarwa yanzu sun yawa, amma ba za ka ji ya fito ya yi magana ba, bal sai dai ma a yi ta yaban gwamnatin. Ai wannan gwamnatin sai dai a sata addu'a kawai, amma ba ta cancanci yabo ba wallahi. Da sata addu'a kawai. Addu'a abin da ya sa za sa ta addu'a shine ba mu sani ba da gangan take ko ba da gangan take ba. Da mu kyautar ce ba da gangan take ba, amma tabbas lallai tana buƙatar addu'a, domin hakkin da Allah ya ɗaura mata ba ta iya kare shi ba tukunna har yanzu. Wallahi wallahi rayuka salwanta suke yi, kullum sai an kashe, kullum sai an yanka, sai an harbe kullum. Amma bawan Allah nan shiru kake ji, yadda ka san ya mutu kamar ba shi. Wani ma dai ce ya mutu ne. Saboda neman siyasa. Wallahi babu yanda za a yi ni dai ka fito ka yi kuka, ka yi alƙunutu ma fati, ka zage su, ka ce kaza kaza kaza, kuma yau duk abin da ka faɗa ɗin nan sanda Allah ya jarabe ka da su. Ka zagi ministoci sanda Allah baka ministan, ka condemning matan ministoci sanda matarka ta zamanto matan ministan, ka zagi fati sanda ka zamanto yanzu gashi ka je ka rajista a fati. Kuma duk fatin nan ba na musulunci a cikinsu, da PDP da APC duk fatin ba na musulunci ba ne. Wallahi babu fatin musulunci a ciki. Kuma in dai irin wannan ne shine manifestos ɗinsu, kai ka san cewa wannan fatin dukkan su fatin jini ne, wallahi fatin jini ne. Amma abin mamaki shiru kake ji. To ni dai gwara mutumin da daman bai fito yayi ta wa'azi ba, dan ni ban san ki ba malami ba ne, malami ne ni a gurina. Wanda ya fi sani zai ce ba malami, amma ni malami ne a gurina, tunda na yi karatu a gabansa. Akalla na karanta littafi daga bango zuwa bango bai gaza guda 17 ba a gabansa, kuma abokan karatunmu suna nan ba su mutu ba, sun tabbatar da haka. Kuma abin da ya sa muke wannan maganan alanan, na taɓa faɗa a kwanakin baya, ran da aka bashi NITDA, wannan ina rantsuwa da zatin Allah ne wanda wallahi ba zan yi ƙarya ba, an bashi yau washe gari wallahi al'azim ya bugo mu ya ce mai sunan baba, Allah fa ya mana jarabawa, an bani matsayi kaza, da aka kusa na addu'a. Muka ce Allah ta'ala ya baka ikon sauke wannan nauyi. Wannan ina faɗa ne, na san ba mamaki wanda ya san shi zai faɗi, zai gaya masa. Ya kira ni a waya, mai sunan baba yake ce mu, yace an bani matsayi kaza, ku sa ni addu'a. Wannan ita ce wayar mu ta farko da kuma ta ƙarshe. Na buga masa waya akan munasabat. Akwai lokacin da gwamnati sa dakta a gaba, aka kama shi aka yi shi Abuja. Allah shine shaida, wannan dai na ji daɗi saboda ya je, amma na buga masa waya a wannan munasabar. Daga dai wannan lokacin zuwa yanzu, na rantse da zatin Allah, na masa waya ya kai so 100, amma ko so 1 bai ɗauka ba. To ta yana za ka isar da saƙon? Bayan za ka isar da saƙon, wanda muke kusa da su na kira su, kai har ɗan uwansa na jini ƙaninsa na kira shi. Don haka mu mun zo muna magana, baka saka cewa muna masa hasara ba ne. Ni na san shi malami ne a gare ni, amma kuma mu ɗabi'ar mu shine ba yanda za a yi ka zo ka ce mana in mun ga abin da ba daidai ba mu tafi akai ba daidai ba, kuma kai ka zo kai ba daidai ba, kuma za mu ba bakin yin shiru, ba za mu taɓa yin shiru ba wallahi. Yawa, ba abin da za ka ba mu wanda Allah bai ba mu shi ba. In har ka ɗauki naira ɗaya ya shiga cikin cikin mu, damar rabon mu ne, haka Allah ya ba mu. Baka isa ka ba mu abin da Allah bai rubuta mana a cikin mahaifiyar mu ba. Duk wanda gan shi yana rayuwa, yana rayuwa ne bisa arzikin da Allah ya bashi. Baka isa ka je ka samo abin da baka da shi ba. Amma gaskiya dole a faɗa. Wannan muna da jinjina ma dakta, Allah ta'ala masa rahama. Ba hasada yake ba, Kuma yanzu ma ka je kai ta zagi, ku je ku ta zagi, ku ce hasadan ake yi. Dole a faɗi gaskiya. Ba yanda za ka zo ka zagi mutane, kai ka zama abun kuma mu ji shiru, baka sauka daga mukamin ba. Kamata ya daga ana ta kan kisan mutanen, ɗayan biyu ne: ko ka yadda ba kashe mutanen ake yi ba shi yasa baka sauka ba, ko kuma ka yadda ana kashe mutanen, son zuciya ne ko kuma gazawa irin naka na ɗan adam yasa baka sauka ba. Amma mutanen da ake kashe su yanzu, wallahi al'azim sun fi wanda aka shaida, wallahi sun fi, wallahi sun fi haka. Na to malam ya ce wai me ake nufi ma da hasadan? Akwai littafi da ake da wani bawan Allah rubuta, Kitabu Ta'rifat, ina ba in ba na manta sunan littafin ba. A ciki yake cewa ma'anar hasada shine an yatamanna rajulu zawala ni'mati ghairihi, ko kuma tamanni zawalin ni'mati 'anil ghair, au kama qala. Yake cewa in an ce hasada shine mutum yayi buri da fatan wata ni'ima da Allah ya yi ma wani ta gushe. Malam, shine ma'anar hasada, ni'ima da Allah ya yi ma wani kai fatan ta gushe.
Amma malam, in mutum yana da ni'ima, kana gaya masa gaskiya, gaskiya tsakaninka da Allah, halayensa, wannan hasada yake?
Eh, su a gurin su, a irin ta'arifin su, idan ka ga mutum yayi ba daidai ba, to ka ja baki kai shiru. Idan kai masa magana, to kai ma hasadi ne. Yanzu shi dakta da ya ta masa maganan nan, ba kurakuran ya ta yi ba ne a lokacin. An baka matsayi, matsayin da a wannan matsayin masu karɓan kuɗin fansan nan za ku iya haɗawa, haɗa kai, ministers ɗin nan za ku iya haɗawa, saboda yanzu wajibin ku ne a haɗa a kamo su, su kama mutumin da bai ci ba bai sha ba, a karɓi miliyoyin kuɗi a wajensa da wajen iyalansa. Wanda aka taɓa kama shi, shi ya san zafin haka, da wanda suka cire kuɗi suka biya ma ɗan uwansu da aka kama, su suka san zafin haka. Don mu ɗabi'ar mu ba mu san ciwon wani ba namu ba ne, ciwon mu shine namu. Amma ka je ka samu wanda aka taɓa kama shi ya zauna a wajen waɗannan mutanen, wallahi azum ya iya ce maka kawai filin yaƙi ne kawai ya fi shi barazana, saboda an kashe a gabansa ya gani, wani ma shi aka kashe, an kawo shi an sa bindiga saboda ba a biya kuɗi ba. Ba kuma wai fa ɗan uwansa ne suka je suka karɓo bashi a wajen waɗannan mutanen, suka gagara biya ba, suka ce to tunda ba a biya mu kuɗin ba za mu kashe ɗan uwanku ba. Ba bashin suka ba, wallahi azum ba bashin suka ba, ba su karɓi bashin su ba wallahi. Hasali bai ma san su ba, san shi ba. Ina zuwa injina dan baka da ba. Bai san su ba, ba san shi ba. An kama shi an ce sai ya biya miliyoyin kuɗi. Iyayen sun yi fafutuka, sun yi fafutuka, har ciniki a rage a ce ba za kaza ba, ban samu kuɗi ba, an sa bindiga an harbe shi, an ɗauki hoton an tura. Kuma da wayan da aka ɗauki abin akwai SIM a ciki, cinikin da aka yi na kuɗin fansan akwai SIM a ciki, kuma inda aka ajiye mutum a cikin Najeriya aka ajiye shi. Kuma wai kada wai an fito an yi magana an ce baka kyauta ba, wai ba daidai kai ba, kuma wai an ce hasada. Malam, kaji ka zauna a wajen abin da ya shafi sadarwa, ana kashe mutanenka, ana kama mutanenka, sai dai ana maganan 5G don a ƙara halakar da mutane. Wayanka in bata sauri tana bata browsing, ta ƙara saurin browsing don ta browse maka jahannama kawai a kashe ka. Menene amfanin 5G a lokacin da ake salwantar da rayuka? 5G da ba zai sa a kama wanda suke kama mutane ba, me amfaninsa? Amfaninsa na farko, in da kana sa datan ₦1000 ne, to yanzu zaka dole zai kai ₦2,000 saboda speed din zai karu. Amfaninsa na biyu, in da wayarka ba ta iya buɗe wani abun fasadi da barna, yanzu za ta baka dama ka iya buɗewa. Amfaninsa na uku, a lokacin da wayanka ta samu access to wasu files din da kuma wasu applications din, ya hana ka attending sallan jam'i, ya baka dama kai ta zama ka shagalta, ka cinye lokutanka a kallon aikin banza, a kallon abin da zai fusata Allah subhanahu wataala. In ban da haka, me amfaninsa? Tun da ake wannan kidnapping din, in ban da mutanen ƙauye su yi shahada, Allah ya taimake su buge, da kuma wasu masu zuciya daga cikin jami'an tsaro su ki bi ɗaukan umarni su je su harbe. Don Allah, ka taɓa jin an ce wai gwamnati ta sa a yi kaza? To abu ne na security. Amma da ana kama da har da ya kamata a ce wasu ba ma jin ɗuriyar sunayensu, irin su Bello Turji nan da har yanzu ya kamata a ce ya zama labari. Don haka hasadan fa kenan. Yanzu duk wanda ya kuskure, ka ja hire, ka ja baki kai shiru. In yadda kai gyara, sunanka mahasadi, sunanka kenan mahasadi. Sai ka ja dole ka ja baki kai shiru.
Amma in kuma za ka zama kamar dakta, to sai ka ci gaba da faɗa. Lokacin da ka ga kuskuren ka yi gyara, a ci gaba da ce ma mahasadin. Lokacin da aka je gaban wanda ya san menene hasadan, shi kuma sai ya yi me? Sai ya hukunci kawai. Shine aka shi yanzu ya gaba, wanda ake cewa ya musu hasadan su kuma suna baya. Lokacin da za a je, Allah zai tantance hasadan ya musu ko ba hasadan ya musu ba. Amma mu mun yi imani, wallahi alazim, wannan bawan Allah ba yanda za a yi hasada ma wani akan abin duniya, wallahi ba zai masa hasada ba akan abin duniya. Saboda in abin duniya ne, kafin shi wanda ake cewa an mai hasadan ya samu, ya riga ya samu, wallahi riga ya samu. Wallahi in dai kuɗi ne, in dai dan kuɗi ne, to wallahi san da ya riƙe kuɗi masu yawa kafin shi ya riƙe. Mu wannan ba ma shakka. Amma mace ana hasada, ku je ku ta faɗa, akwai ranar hisabi. Daɗin abin kenan, ka gama ka faɗa duk abin da kake so, duk abin da kake so ka faɗa. Za a je gaban wanda shine ya san mai hasada, zai yi hisabi. Mu dai Allah ya ji kansa. Na'am, injiniya, me kake cewa dangane da wanda ake ajiye su kidnappers?
Wani ya ce wallahi inda aka sa su ne nau'in macizai kala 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 ne suna zuwa suna cuta kusa da su, sai suna tsoron su.
Ya ce inda aka ajiye su nau'in macizai kala kala haka suke giftawa, Har ma suka daina tsoron su saboda yau da gobe kawai.
Har suka daina tsoron su ba.
Muna roƙon Allah ya tausaya mu duk ƴan umar suke hannun kidnappers ɗin nan. Allah ya sa su dawo gida, musulman su da kiristocin su. Allah ta'ala duk ya dawo da su gida. Su kuma masu kawo mutanen nan, Allah shi ya san yadda zai da su. Amma mu fatan mu shine, tunda Allah a Qur'ani bai ce a yi sulhu da su ba, ga irin akiban sulhun ba. Yanzu inda aka yi sulhun, yanzu kusan inda ake yanzu ne ake ma kisa a wajen. Ai in Allah ya magana kawai abi maganar Allah. In Allah ya magana kawai abi maganar Allah. Mu dai imanin mu shine ba za ka ƙara mana kwana ba, za ka rage mana ba, ba za ka ƙara mana ba, za ka rage mana ba. In Allah ya sa a hanyar kidnapping za a kama mu a kashe mu, matuƙar za mu da imani, lafiya lau, wala lafiya lau. Saboda ai wanda aka harbe sun nan, ai ba zane muka fi su ba. Akwai wanda sun fi mu sallah a cikin su, an harbe su. Akwai wanda sun fi mu karatu alqur'ani, an harbe su. Kwanan nan ba wani malami aka kama aka kashe ba, kidnappers ba nan ina jin yankin Kaduna nan bari Birnin Gwari. To tsoron me da ka ji? Duk yanda Allah ya rubuta maka, in dai ya ce wannan shine sababin ka, ka gaya mu wata dabara kake da ita da za ta kawo da wannan sababin. Baka da dabara. In ko Allah bai ce wannan shine sababin ka ba, duk mai neman ka sai ya fito. In kai gabar, sai Allah ya sa shi ya yamma, ba inda kuma iya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, waɗannan ƴan uwanmu daga munan muna nan a cikin haske, su yanzu suna cikin duhu, suna ɗaure, suna ɗaure. Abinci sai abin da aka ba su, mu kuma sai wanda muke so mu ci. Ruwa sai an ga dama a ba su, mu kuma yanzu in mun tashi za mu sha ruwa. Ya Allah, kwato mana su. Ya Allah, ko da ƙarfi ne, ya Allah, fa innahum la yu'jizunaka. Ya Allah, wannan ba su da ƙarfin ka ba wallahi. Wallahi zaman su da suke nan ba wai dan waɗannan mutane sun da ƙarfin ka ba ne, ya Allah. A babin jaraba ne duka bangarori guda biyu: ka jarabi masu kamawa, ka jarabi wanda aka kama. To wanda aka kama, ya Allah, ka sa su jaraba wannan. Wanda kuma suka kama, ya Allah, ka sa su faɗi jaraba wannan, domin azzalumai ne. To a wannan ƙasar ne fa za ka fito kana neman gwamna, kana neman shugaban ƙasa, kuma bayan ka hau wata kujerar da ya kamata ka yi aiki musuluncin dan ka je ka raba kwamfutoci, kwamfuta dai da mutum gidansa ne ba an kama shi. Ha, ka ce a cikin salari na a je a ɗauki wasu ko da irin masu gurabe na ɗaukan masu tsaron nan, a je a samar a garin. Na ɗauki nauyin mutane, zan dinga biyan mutum mutum kaza a cikin salari na. In ka raba salarinka, salarin minista da idan ya raba gida biyu, ya ishe shi rabin ya ci da shi da iyalansa. To an yi haka haka. Ni wallahi ba zan yi addu'a ma wani wai malami, wai dai malamin da ban ga ya wani abun nan ba. Amma in malami da muka san cewa bai fito ya janye abunsa na baya ba da yayi ba, ka fito ka ce Allah ya tsine maka kaza, Allah ya wargaza kaza, sai kuma gashi wata fatin ta fi ma wancan muni, sai kuma ka fito kama ka ce mata Allah ya tsine mata ba, sai kuma ma ka shige ta ma ka yanke kati a cikin ta. Wa billahi zai bar ma addu'a ba. Kuma ni addu'a na in zan maka sai in ce Allah ya hana ka, amma ni wallahi baran ce Allah baka ba malami. A ai da ka sake dulmiya ne da mu rasa ka ga baki ɗaya, gwara mu rasa ka ɓangaren ka. Wallahi taimako ne. Yawa, a yanzu dai a irin halin da ake cikin nan, kai ka ringa nuna soyayya ma wasu wanda suke yan bid'a.
Bayan haka, barnan da aka yi daɗin kai ta wannan maganin har yanzu tana faruwa, ba ka gaga da cewa komai, kuma ka nuna cewa kai wannan siyasa yanzu ita kake so. To babu ba garanti ba ne idan ka samu kai adalci, saboda ba shari'a musulunci kace za ka yi ba. Amma yau da ka fito ka ce ni shari'ar musulunci zan yi, in za ku zaɓe da halina, ku zaɓe da halina, in kun ga ban yi ba kada ku zaɓen ni, in kun zaɓen shari'ar musulunci zan yi, wallahi nan kan za maka addu'a, za mu ce hala za ka gyara abin da kai na baya. Amma in dai ba shari'ar musulunci za ka yi ba, ni dai kam ba zan fito in ce Allah ya baka ba, a'a, ba zan fito ba gaskiya gaskiya, ba kuma dan fifita ka kan wani ɗan siyasa ba, saboda duka fatukan babu na musulunci. Kuma kai ma ga irin maganganun da kake yi, to yanzu fa kana da yancin kanka ma fa kenan. A lokacin da ka zama gwamna, dole ka yi adalci musulmi don da ba musulmi ba, dole ne. Amma yanzu kana dama ka ce kai shari'a musulunci za ka yi, ba wanda zai ce maka me yasa. Yawa, haka wannan kawai ni shine ra'ayina. In baka zage ni ba ma, baka ma burge ni ba, ka je kai ta zagi. Ni dai barin masa addu'an Allah ya bashi kujera a irin wannan yanayin ba. Amma in ya ce zai shari'a musulunci, to muna ganin zai kyautata. Yawa, duk abin da aka faɗa wallahi ba wani hasada a ciki, ba wani abin da guda ɗaya da aka ce hasada ne, babu. Yawa, wannan shi ne.